يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masoya masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, Wisal Hausa TV, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu gaba ɗaya, ni da ku, daga cikin bayansa da yake son su ya kuma yarda da su, ya sa mu yarjejjiyar rayuwa, rayuwa ta musulunci, muna masu aiki da duk abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zo a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na saƙo, na aƙidu, ibadodi, halayyar musulunci. Allah ya taimake mu yi aiki da su ta fiskar da Allah ɗin subhanahu wa ta'ala yake son a yi aiki da su. Ina kuma roƙonsa ya kare mu daga aukawa cikin shirka da bidi'o'i da fasikanci da laifuffuka mabambanta da kuma saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwana masoya, yau kuma da darussa masu zuwa ko lokuta masu zuwa na gaba, za mu haɗu da ku ne domin bita ko karatun ɗaya daga cikin littattafa na maluman musulunci mai suna Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab. Littafi mai taken Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab na mawallafinsa, ɗaya daga cikin maluma masu ƙoƙari da hazaƙa a wannan zamani, Profesa Abdulkadir ibn Muhammad Ata, wadda kuma dangantakarsa tana komawa cikin dangantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ɗaya ne daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ta ɓangaren jikansa Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma wa ardahuma. Wannan malami mai albarka ya yi rubuce-rubuce da yawa. To dai insha Allahu a cikin wannan majalisi da kuma majalis da yawa waɗanda za su biyo bayansa, za mu fara karatu ne cikin wannan littafin. Muna kuma fatan kamar yadda muka ga farkon wannan lamari, Allah cikin luɗufinsa da tausayinsa ya nuna mana ranar da za mu gama littafin nan kuma ya samu amfana da saƙon da ke cikinsa. Kamar yadda na yi ishara ɗazu, malamin ya wallafa littattafa da yawa, musamman kuma bincikensa ya fi ƙarfi a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aƙidun mutane mabambanta a kansu. Yana daga cikin littattafansa masu muhimmanci, wadda kuma za ka ga cewa da wannan wanda za mu yi karatu a cikinsa takaitacce da shi wancan littafin, topic ɗinsu guda ɗaya ne, sai dai ya yi su a lokuta mabambanta. Shi ne littafinsa mai taken Mawqifu Shi'atil Ithnai Ashariya min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Takensa Mawqifu Shi'atil Ithnai Ashariya min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Wannan littafi na biyu da nake magana a kansa littafi ne mai girma, littafi ne mai volume 3 ta fiskan yawan adadi, mujalladi 3. Littafi ne da a ta fiskan yawan shafi ya fi shafi 1,600, wadda Maktabatu Adwa'i Salaf suka buga shi. Kuma Sananne ne wanda ya ji wancan take da na ambata na farko, wato Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab. Wannan littafi na Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab, da kuma wadda ke dama da ni, wadda shi kuma shine mawqifu shi'ati al-ithnai ashariyya min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum, ya san cewa suna magana ne kan topic ɗaya, sai dai wannan an gajarta shi, an taƙaita shi, wannan kuma an yi shi da faɗi ta yadda shafuffukansu sun fi 600,000, yayin da wannan kuma ya zama ƙasa da haka sosai, tun da dai gaba ɗaya shafinsa a wannan bugu shafi ne 160 gaba ɗaya. Kuma mai zato zai iya zaton cewa malam ya fara wallafa babban littafin gabanin ƙarami, daga baya sai summarin ya taƙaice ƙaramin daga babban, kamar yadda maluma da yawa suna yin haka. Yanzu Ibn Hajar al-Asqalani ya yi littafinsa da ake kiransa Tahzibu Tahzib. Da ya fahimci ya yi yawa, a wasu bugun mujalladi 10, wasu fiye da haka, gwargwadon aiki da aka yi wa littafin ya yi yawa, himman mutane ta yi karanci, sai ya ga akwai bukatan a taƙaice wa mutane saƙon da ke cikin babban littafi mai yawan fefofi, a kawo musu abubuwan da suka fi muhimmanci. Don haka sai ya taƙaice shi cikin kamar mujalladi ɗaya, sai ya sanya masa Taqribu Tahzib. To shi ma malam, ɗaya daga cikin malumanmu, wannan profesa da nake magana a kansa, wadda na nuna muku littattafansa guda biyu, da babba da kuma takaitacce, wadda na ce za mu bi takaitaccen da ikon Allah da kuma neman taimakonsa, za mu bi shi tiryan tiryan, duk abin da ya ambata a cikinsa za mu yi karatu a cikinsa da izinin Allah har sai mun gama shi. Shi ma ya littattafa guda biyu akan topic ɗaya, sai dai kuma ya fara yin gajeren takaitaccen ƙaramin mai shafi kamar 160 gabanin ya faɗaɗa bayanai ya yi mai shafi kamar 1600. Shi haka lamarin ya kasance a wajensa, saɓanin abin da mafi yawan maluma suke yi na fara yin babba, daga ƙarshe kuma sai a taƙaice ƙarami daga cikin babban, sai a miƙawa mutane, wadda zai iya karanta babba gashi, wadda kuma ba shi da lokaci wadatacce to dai ga saƙon an kawo masa muhimman bayanai a cikin takaitattun shafuffuka da fefofi. Wannan malami mai albarka ya wallafa waɗannan littattafa guda biyu masu albarka. Kuma idan muka ji taken littafin, Aujazul Khitab fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab. Al-ashab a nan su ne abin da ya ambata a can cewa mawqifu shi'ati al-ithnai ashariya min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kenan al-ashab a nan ba yana nufin abokai mutlaq na abokai ba, a'a, yana nufin abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa a nan bai ce aujazul khitab fi bayani mawqifi shi'ati min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba, kawai ce min al-ashab, saboda in aka duba kalman farko akwai abin da ake kiransa saja da malamai da suka san harshen Larabci. Aujazul khitab, wannan jumlar ta kare da harafin ba'un, to shi yasa sai ya so jumla ta biyu da take ƙasa da ita, fi bayani mawqifi shi'ati min al-ashab, shi ma ya kare da wannan harafi. Wato wani abu da ake kiransa as-saja, wanda kuma yana nuna gwanin cewa mutum da laƙantansa ga harshen da yake magana da shi. Ya yi ƙoƙarin fawasil duk inda zai ɗan numfasa bayan ya faɗi wata jumla, ya zama harafin da wato gurbin da zai numfasan ya ƙunsa shi ne wani harafi sananne, to a wajen numfasawa na biyu shi ma wannan harafin ne, a na uku shi ma haka, sai ya zama mutum da ba zai iya wannan ba sai in ya laƙanci wannan yaren kuma yana da kalmomi a cikin yaren da yawa. Kenan Aujazul Khitab fi bayani mawqifi ash-shi'ati min al-ashab shine taken littafin da za mu fara karatu a cikinsa.
Sa'an nan in muka kalli wannan unwani ko take ko kan zance ko kan magana da malam ya rubuta littafi a kansa, za mu ga kalmomi ne wajen guda bakwai. Aujaz al-khitab fi bayani mawqifi ash-shi'ati min al-ashab, kalmomi guda takwas. To amma a cikinsu akwai kalmomi guda biyu wadda su suka fi muhimmanci. Cikin wannan unwanin littafi akwai kalmomi guda biyu wadda su suka fi muhimmanci. Kalmar farko ita ce al-ashab. Al-ashab wadda yake nufin sahabban sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a cikin unwanin nan wannan kalma tana da muhimmanci. Sai kuma kalma ta biyu, ash-shi'a, addinin shi'a, tafarkin shi'a. Waɗannan kalmomi guda biyu su suka fi muhimmanci a cikin kalmomin nan guda takwas wadda aka yi wannan take na wannan littafi. Kamar yadda a wancan shi ma babban littafin da ya kira shi mawqifu shi'ati al-ithnai ashariya min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Anan za mu ga kalmomin suna da yawa. Mawqifu ash-shi'a al-ithnai ashariya min sahabati rasuli Allahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum, kalmomi da yawa. To amma dai a wannan mai da yawa ɗin, 10 ko fiye da haka, nan ma waɗannan kalmomi guda biyu, mawqif ash-shi'a al-ithnai ashariya, ash-shi'a al-ithnai ashariya, wadda a can ya kira su mawqifu shi'a, to anan sai ya ce al-ithnai ashariya. A cikin shi'an, tunda ƙungiya ƙungiya ne, to yana nufin shi'a ithnai ashariya, a kansu zai yi magana a cikin wannan littafin. Sa'an nan min sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama kenan matsayar 'yan shi'a, matsayan addinin shi'a ko tafarkin shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin matsayan wannan tafarki, matsayin shi'a, matsayin 'yan shi'a kan sahabbai, shin shi ne matsayi da Allah ya ba su a cikin Alkur'ani? Shi ne irin matsayi da daraja da ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da ita a cikin hadisansa da yawa, irinta suka ƙudurce dangane da su, ko kuma a'a sun bauɗewa haka ɗin? Malam zai tattauna a kan matsayin addinin shi'a ko tafarkin shi'a, matsayansu dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sa'an nan kuma ya mayar musu da martani a duk gunda suka ambaci wani matsaya wadda bai cancanci su tsaya a wannan matsayan dangane da waɗannan mutane masu daraja, masu ɗaukaka, masu girma, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dangane da sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda na ce ita ce kalmar da ta fi muhimmanci a cikin topic ɗin, min al-ashab min sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lallai kalman as-sahib ko as-sahaba kalma ce ta larabci, tana nufin aboki. Kuma maluma sun yi maganan wane ne abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayani a kansu ya zo cikin Alkur'ani, ya zo cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar cikin hadisin la tasubbu ashabi, ce kada ku zagi sahabbaina. To su waye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malamai sun yi bayanin cewa man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqظatan mu'minan bihi wa mata ala al-islam, man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqظatan mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat riddatun ala al-asah. Maluma da yawa, musamman da Ibnu Hajar a cikin littafinsa Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, a wannan littafin mai albarka, da kuma wasunsa kafin shi da bayansa, Sun yi ta ƙoƙarin bayani akan su wane ne ake nufi da sahabbai. Akwai mai Usudul Ghaba fi ma'arifati as-sahaba, Ibn al-Asir. Gabaninsa ko kafinsa akwai su Ibn Abdulbarr da suka rubuta littafi Al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab. Akwai wasu kafinsa, Fada'ilus Sahaba su Imam Ahmad, da dai rubuce-rubuce da aka yi ta yi tun da can da da da, da kuma wadda suka biyo bayansu har aka zo zamani su Ibn Hajar, aka zo bayansu har aka zo wannan yini. Waɗannan littattafa da kuke gani littattafa ne masu muhimmanci da suke magana akan sahabbai wadda aka yi su a wannan zamani da muke ciki, wanda za mu yi tambihi akan wasu fa'idoji daga cikinsu. To Ibn Hajar ya ce abin da ake nufi da sahabi, haka kuma malamin usulul fiqh da malamin hadisi duk sun yi ta'arifin wane ne sahabi. Suka ce sahabi, ko ya ce sahabi shine mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqazatan, wadda ya sadu, ya gana, ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cikin barci ba, ya haɗu da shi a farke, ya gana da shi a farke, ba mafarkinsa ba, idonsa biyu. A lokacin da ya sadu da shi ko ya gana da shi ko ya haɗu da shi, mu'minan bihi, yana mai imani da shi. Ba wai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wadda ya kafirce masa daga baya can bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wannan bawan ya zo ya musulunta ba. A'a, mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqazatan la manaman mu'minan bihi hala luqyah. A lokacin da ya haɗu da shi ɗin, lokacin da ya gana da shi, lokacin da ya zo wajensa, yana mai imani da shi. Duk abin da ya zo da shi daga Allah ya yarda cewa saƙo ne daga Allah. Domin an nemi kowane mutum ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Shi sa yake cewa ɗayanku ba zai zama mai imani ba har sai ya yi imani da ni, hatta yu'mina bi wa bima ji'tu bih. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ana neman ka gaskata. Bayan ka gaskata a zuciya, ba ka shakka, ka yarda, ka gamsu, ka sakankance cewa wannan ɗin saƙo ne daga Allah. Abubuwa na ƙudurcewa a zuciya sai ka ƙudurce su dangane da Ubangijinka, dangane da annabawan Allah, dangane da mala'ikun Allah, dangane da littattafan Allah, dangane da ƙaddara, dangane da ranar tashin alkiyama, dangane da aljanu, dangane da mutane. Duk abin da bayaninsa ya zo a cikin Alkur'ani, ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda shi ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To shi sahabi wadda ake kiransa sahabi shine ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kuma ya haɗu da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam yana halin mai imani da shi, ba wanda ya kafirce masa ba. Sa'annan daga ƙarshen lamari ya zama wa mata alal islam, kuma ya rasu akan musulunci, bai fita daga musulunci ba lokacin rasuwansa. Wato ya rayu har dai ƙarshensa ya zama ya mutu akan musulunci. Laqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi musliman wa mata alal islam wal iman. Lokacin da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi, kuma lokacin da ya rasu ya koma ga Allahnsa ya mutu yana cikin musulunci, bai fita ba. To za a iya samu wadda zai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce an samu wasu sun haɗu da shi, a lokacin da suka haɗu da shi ɗin suna nan akan ko a matsayin masu imani da shi. Daga baya sai aka samu wannan jarabawan ko waccar, sai aka samu wani daga cikinsu ya fita daga musulunci, ya yi ridda, irin abin da ake kiransa ko hurubu ahli ridda, wadda Abubakar As-Siddiq radiyallahu an ya yaƙi wasu wadda suka yi ridda, har ma an samu wasu da suka yi da'awan su ma annabawa ne, wadda Abubakar ya yaƙe su. Wasu kuma suka gane kuskurensu, suka ƙaryata kansu, suka ci gaba da imani da manzon Allah, suka dawo cikin musulunci kuma suka mutu a musulunci. To irin wannan matuƙar lokacin da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi, yana mai imani da shi, sai kuma aka samu wani ɗan period, wani ɗan lokaci, wata matsala ta shigo, sai ya samu warwara cikin imaninsa. Daga baya sai ya gane kuskurensa, Allah ya shiryar da shi, Sai ya dawo musulunci kuma ya mutu a cikin musulunci, to wannan mutumin sunansa sahabi. Amma da zai zama bai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kawai daga bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, ko kuma yana nan a zamanin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma bai zo suka haɗu suka yi fiska da fiska da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to lallai wannan mutumin ba zai zama sahabi ba. Ko da kuma yana can garin su yana nan a matsayin musulmi, sai dai tunda bai zo ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ba sahabi ba ne. Su ake kiransu muhadramun. Ko kuma a'a, ya haɗu da shi, sai dai kuma lokacin da ya haɗu da shi, shi ba musulmi ba ne. Daga baya sai ya shiga musulunci, sai kuma ya mutu a musulunci, wannan shi ma ba sahabi ba ne. Haka kuma wanda ya haɗu da shi yana musulmi mumini, lokacin da ya haɗu da shi yana musulminsa mumini, daga baya sai ya fita daga musulunci kuma sai ya mutu akan addinin da ya shiga bayan fita daga musulunci, na nau'i daga cikin nau'ukan kafirci, ya yi ridda kuma ya mutu a cikin riddansa, to wannan shi ma ba sahabi ba ne. Shin sharaɗi ne na sahabi dole sai ya zama ya ruwaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Dole sai ya yi dogon zama na shekara da shekaru ko watanni masu yawa ko satuttuka ko kaza kafin ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko kuma in ya zo ma ya dan haɗu da shi na wani lokaci, kuma a lokacin da ya haɗu da shi yana mumini, da ƙarshe ya rasu a cikin musulunci, to sahabi ne? Eh, shine ingantaccen magana. Ko da awa ɗaya da shi, ko da sa'a cikin wasu 'yan lokaci takaitattu ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma sahabban ba mataki ɗaya ba ne. Akwai sahabin da ya ɗauki dogon lokaci yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi shekara da shekaru, irin su Abubakar As-Siddiq, irin su Umar Al-Faruq, irin su Uthman ibn Affan, irin su Ali bin Abi Talib, uwayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Khadija, irin su Sauda, irin su Aisha, irin su Hafsa, irin su Zainab bintu Jahash, Zainab bintu Khuzaima, Juwairiya, Safiya, haka kuma irin su ‘yarsa Fatima, irin sauran ‘ya'yan nasu Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayya, Abdullah, Ibrahim, Alqasim, a'a, irin su Abu Hurairah radiyallahu anhu, irin su Muawiya ibn Abi Sufyan, da dai sahabban da suka zauna da shi na lokaci mai tsayi. Idan muka kalle su, ko in ka kalli sahabban gaba ɗaya, akwai wanda suka ɗau dogon lokaci tare da shi, akwai kuma waɗanda ba su ɗau dogon lokaci tare da shi ba. Sai ya zama a matakin sahabbancin da daraja da matsayi, wadda ya lazimce shi ya ɗau dogon lokaci ya fi daraja da girman matsayi akan wanda bai zauna da shi ba sai na takaitaccen lokaci. To akwai wannan wadda kuma falala ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake fifita sashinsu akan sashi. Shi yasa aya a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikinta cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Aya tana nuna cewa dukkan su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya musu alƙawarin al-husna, lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-husna da cewa aljanna. Waɗanda suka kyautata suna da alhusna. Menene alhusna? Aljanna. Wa kullan, dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'ada Allahu alhusna, Allah ya musu alƙawarin zai ba su alhusna, wacce ita ce aljanna. Sai dai kuma duk da cewa su ɗin gaba ɗayansu 'yan aljanna ne, sai dai kuma la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Sashinku waɗanda suka ciyar da dukiyansu, suka sadaukar da dukiya, suka sadaukar da rayukansu wajen kare musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi sulhul Hudaybiyya, wadda shi ake nufi da alfathu a cikin ayan nan, ba wai fathu Makka wadda aka yi shi a shekara ta 8 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina ba. A'a, tun sulhul Hudaybiyya Wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi da fathun mubinun, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayi fatahi wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam buɗi mabayyani, buɗi mai girma. Lallai mu ne muka maka buɗi, buɗi mabayyani. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kira sulhun da aka yi a shekara ta 6 tsakanin kafiran Makka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗaya fiskan cewa buɗi ne mai girma. Waɗanda suka shiga musulunci tun farkon musulunci, la'alla tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, ko kuma suka shiga musulunci bayan tahowansa Madina a shekara ta 1 ko a shekara ta 2 ko a shekara ta 3 ko a shekara ta 4 ko a shekara ta 5 ko kuma a shekara ta 6 ɗin. Waɗannan mutanen Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, wanda ya ciyar da dukiyansa ya fita yaƙi a cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin ayi sulhul hudaybiya, wanda shine fathu anan, wato ko a halin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina, a garin Makka ya ɗauki dukiyansa ya ciyar don ɗaukaka addini, ko kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Makka ya dawo Madina a shekara ta 1 zuwa ta 6 ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar don ɗaukakan addini, ko kuma ya ma fita yaƙi a garin Madina ɗin, tunda a Madina aka fara fita yaƙi na musulunci. Da can uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, an ce kuffu aydiyakum wa aqimus sala, aka hana mutane. Da aka je Madina daular musulunci ta yi ƙarfi, sai ya zama duk wanda zai shiga hancinta Allah subhanahu wata'ala yana cewa uzina lillazina yuqatalun, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da shi annabi waɗanda kafirai suke yaƙan su, to fa an musu izinin su rama. Uzina lillazina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake karkashe su ake yaƙan su, bi annahum zulimu, cewa an zalunce su. In ko aka zalunci mutum ya je yana da ikon rama, to yanzu an masa izinin ya rama. Da an ce kada za a ce maka kulen amma kar ka ce cas. To yanzu Allah ya ce duk wanda ya ce muku kule ya so ya cutar da ku ya takura muku ya hana ku yin addinin ku, kuma ku mayar masa. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah yana da iko wajen taimakon su. To shikenan waɗanda suka yi yaƙi bayan komawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina har zuwa shekara ta 6, da waɗanda suka ciyar da dukiyansu alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina ko kuma gabanin haka tun ma yana Makka, Allah ya ce waɗannan kaso ko wannan jinsi na mutanen, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zam daraja. Su waɗannan wanda suka shiga musulunci daga farko suka ba da gudumawa musulunci a lokacin da yake da matsanancin buƙatar a gudumta masa, a taimaka, wato ba shi gudumawa din a taimaka masa, ba za su yi daidai da ta fiskan daraja da matsayi a wajen Allah da ma wajen mutane. A'zamu darajatan, su suka fi girman daraja, min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu. Wadda ya shiga musulunci a shekara ta 6 ko ta 7 ko ta 8 ko ta 9 ko kuma ta 10 ko kuma farkon ta 11 wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga ubangijinsa a cikin wannan shekara din, kaga su ne suka shiga musulunci, suka ciyar da dukiya, suka taimaka wa musulunci har suka fita yaƙi da sauransu. Amma min ba'dil fath, bayan an yi sulhul hudaybiya, lokacin musulunci yayi ƙarfi. To waɗannan na biyu ɗin ba su zama daidai da na farko ba a wajen daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cewa jinsin na farko ɗin daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi jinsin na biyu, sun fi. Kuma shine ma'anan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan Abubakar da Umar, ya nuna cewa can cikin gidan aljanna suna can ƙololuwan daraja, suna can mataki na sama. Ya ce wa inna Ababakarin wa Umara laminhum wa an'ama. A wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa saboda darajansu da matsayin da suke da ita wadda Allah ya fifita su da iri-irin su akan sauran, in sun tashi suka leƙo sauran aljanna za su hango su ne a ƙasansu, kuma su na ƙasan za su fa'idanta da wani haske lokacin da waɗancan na sama nasu suke leƙo musu. Kamar yadda su kuma na ƙasan in suna so su ga daraja da matsayi da kuma gidaddaji da aka yi tanadi wa waɗannan manyan mutane ɗin, za su ɗaga idonsu ne sama, kamar yadda idan mutum ya so ya ɗaga idonsa don ya ga tauraro ko kuma wata.
Sama zai daga don ya ga irin waɗannan bayan Allah. Kenan darajar su mabambanta ne, wannan yana daraja ta ƙasa, wannan kuma yana daraja ta sama. Amma sai Allah ya ce wa kullan, dukkansu, 'yan ɓangaren farko da 'yan ɓangare na biyu, wadda suka shiga musulunci, suka taimaka wa musulunci, suka ba da kowane irin agaji da gudunmawa musulunci a farkon lamari, da waɗanda suka yi daga baya, dukkansu wa'adallahu alhusna, Allah ya ba su aljanna.